Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, amma ba'ad. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wani abu mummuna wanda ya faru, wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke janyo musibu suke bibiyar wannan al'ummar. Wani bawan Allah wanda ya same ni yake mini magana, yake cewa yana so a ɓoye sunansa, amma ga laifin da ya aikata, kuma laifin ya munana, yana buƙatar a bashi fatawa mai hukuncinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma na nemi alfarmarsa ni da kaina, na ce to wannan labarin naka za a sanya shi a social media. Sai bayyana cewa eh, ya yadda a sanya wannan labari, amma kuma bai yadda a sanya muryarsa. Don haka na yi masa lamuni akan cewa lallai lallai ne ba zan sanya muryar tasa ba, amma kuma zan faɗi shi labarin, sannan kuma ba ambaton suna, babu wani abu wanda zai iya bayyana shi ne. Kafin in baku labarin yadda wannan bawan Allah ya yi wannan aika-aika, ya kamata mu sani cewa zina gaba ɗaya hukuncinta sunansa zina. Duk zina ana kiranta da suna zina, amma kuma zinar muninta yakan bambanta wata daga wata. Misali, da wanda ya zina da wato mahrama, da wanda ya zina da wacce ba mahrama ba, da wanda ya zina da budurwa, da wanda ya zina da matar aure, da wanda ya sadu da ya je zina da uwa, da wanda ya zina da ‘ya, gaba ɗaya sun yi tarayya a cikin sunan sun yi zina. Amma kuma alhakin yakan bambanta daga wata zuwa wata. Wanda ya zina da ƙaramar yarinya ya fi girman alhaki sama da wanda ya da babba. Misali, wanda ya zina da maharama ya fi kowa girman laifi sama da waninsa. Haka wanda ya zina da mace kuma ya taki wata maharamar wannan macen, misali ya sadu da mace, ya zina da mace, ya sadu da ƙanwa da ya, to wannan zinarsa ta fi muni sama da wanda bai haɗa tsakanin laifuffukan guda biyu ba. To ya kamata mutane su gane gaba ɗaya zina a kowane salo, a kowane nau'i, tana ɗaya daga cikin mugayen ayyuka da aka tsinewa mai aikatawa. Babu mai zakewa laifin zina sai mutumin da Allah ya rubuta cewa ɗan wuta ne, wanda Allah ya tsige masa albarka, Allah ya rubuta masa taɓewa a duniya da lahira. To wannan shine mai zakkewa zina kuma ya dawwama a kanta. In ba haka ba, ai zina muninta ya wuce ma a ce ɗan adam ya mai da ita ainihin wato wani abu mai sassauci. Kamata ya ɗan adam ya ɗauki zina a daidai da laifin kisan kai, wanda yake shine laifi wanda yake mafi muni a zahiri a idon mutane. To amma in aka auna zina da kisan kai, za a ga marabar kaɗan ce. Saboda ita ma zina wani nau'i ne na kisan kai, domin fitar da wani mai rai ne, wato fitar da ɗan adam ne ta hanyar da Allah ya haramta, kamar yadda ainihin wato ko kisan kai fitar da ɗan adam ne daga duniya ta hanyar da Allah ya haramta. Ina fata an gane. Shi mai kisan kai ya fitar da ɗan adam daga duniya ta wata hanya da Allah bai halatta ba. Shi kuma mai zina ya fitar da ɗan adam zuwa ga duniya ta hanyar da Allah bai halatta masa ba. Kaga sun yi tarayya akan wani abu wanda yake mafi muni a cikin haƙƙin samuwar ɗan adam ko rasar da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala da ya tashi ya haɗa kisan kai da zina a waje guda, Allah ya ce me? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sai ya ce wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, har ƙarshen aya. Almuhim, a gurare da yawa Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana munin zina. Zina aba ce wacce take la'antacciya, babu mai zake mata sai la'antattu. To wannan bawan Allah ya bayyana cewa ya kasance yana soyayya da wannan mace wacce take budurwarsa ce, wacce ya ce ma tare suka yi firamare da ita, kuma tare suka yi wasa haka kamar unguwarsu ɗaya. To ana nan ana nan, bayan ta girma, a kasancewarsa na yaro wanda yake bai gama mallakar kansa ba, wanda dama a lamari na soyayya idan muka duba za mu ga cewa galiban ana samun wannan matsalar, yaro ya soyayya da macen da take sa'arsa ce, in ma kuma ya girme ta girman ba shi da yawa. To yawanci ko da an zo wajen aure, irin wannan soyayya ta yarinta ba ɗorewa take ba. To lokacin da ta balaga ta zama baligan mace, wato shi a daidai lokacin bai isa aure ba, saboda ba shi da wata sana'a wacce take zai iya ainihin wato aure balle ya riƙe mace. To shine iyayenta suka takura masa, aka raba wannan soyayya tasu ta yi aure. To bayan wannan mata ta yi wannan aure, shekaru sun ja, shi ma har ya je can gefe ya yi nasa auren, wato ko shekarun da yawa, ta haifi ya mace, wannan ya macen kuma har ta girmama ta zama ainihin wato ko budurwa. To daga bisani sai Allah ya yi wa mijin wannan tsohuwar budurwa tasa rasuwa, wanda take zaune a gidanta da ita da wannan ‘ya tata, su kaɗai ne a gidan, ba miji ba kuma bata yi aure ba. To ya bayyana cewa ma'aikaciya ce ita wannan tsohuwar budurwa tasa, malamar makaranta ce. To tun daga wannan lokaci haka, bayan mijinta ya rasu, sai ta nemi da ta koma neman da ya aure ta.
To a inda suka ci gaba da soyayya, ya ce yana zuwa gidan suna hira shi da ita a cikin wannan gida. To kuma yau da gobe abin nasu sai ya juye, maimakon ya aure ta sai abin nasu ya juye ya koma shaƙiyanci, suka riƙa sheƙi aya da shi da wannan mata. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato abin babu daɗin ji. Ya ce to wata ran ya je gidan a daidai lokacin ita matar bata nan, ta fita. To kuma sai sheɗan ya ƙawata masa ‘yarta, ya nemi ‘yar kuma ya ci galaba akan ta, yaudare ta har sai da ta kai ita ma ‘yar yayi ainihin zina da ita. Ya bayyana min cewa tun daga wannan lokaci ya kasance wata ran shaiɗan sai ƙawata mai ya zina da uwar, kuma idan ya faki lokacin da ta tafi aiki sai ya dawo ya lallaɓa sai ya je wajen ‘yar, ita ma lokacin tana gida sai ya je ya zakke mata. Abin gaskiya ya munana sosai da sosai. Ban san wane irin tsaurin kai ne da wane irin ɓatan basira ne zai sa har ɗan adam ya iya zakkewa mace ba, kuma amma ya mai da ‘yarta ita ma abar zakkewa. Ai ko da aure ne aka ce ka nemi mace, wallahi ni dai ba zan iya zuwa nemi ‘yarta ba. Yana tuna irin ɓannar da ya yi, shin Allah zai yafe masa kuma me hukuncin hakan? Ya yi zina da uwa, ya yi da ‘ya'ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana ta gaskiya, wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan kaba'ir wanda Allah ya tsinewa mai aikatawa. Babu shakka wannan bawan Allah ya aikata babban zunubi, zunubin da sai dai je ta nafilfili, yana ta istighfari, yana sadaka, yana yawaita ayyukan alkhairi, yana mai tuba, kuma ya ƙoƙari ya tuba daga zina gaba ɗaya. Wataƙila in Allah ya taimake shi, ainihin wato ko Allah subhanahu wata'ala ya kankare masa wannan zunubi. Amma abin gaskiya yana da muni sosai da sosai. Kuma da wannan damar muke amfani wajen jan hankalin mata. Mata shashashai ne wasu daga ciki. Mata suna da sakin jiki. Zan ban da lalacewa irin ta ‘ya mace, yaushe mutum wanda yake baligi kuma tsohon saurayinki har za ki amince masa ya riƙa shigowa gidanki ku riƙa zance a cikin gida? Kuma wani abu ne ya hana ta ta yi aure ita? Ko dan tana aiki? To aiki menene aibu mace ta yi aure tana da aiki? Sannan kuma me ya hana ta shi wannan bawan Allah wanda ta san tsohon saurayinta ne kafin ma a je ko ina su yi aure? To amma da ke abin huɗu ba ce ta sheɗan, ba su yi auren ba, suka zauna suka riƙa sheƙi aya. To kaga yanzu ita uwar an yi uquba, abin ya zame mata uquba tun daga shi, daga bisani har ma ‘yarta ya sani ya yi zina da ita ba sau ɗaya ba, ya yi da ‘yarta ba sau ɗaya ba. Wannan abin ya munana ƙwarai da gaske. Kuma a ce waɗanda suke irin waɗannan ayyuka musulmai ne, gaskiya abin yana da muni. Da haka ya kamata a ce mata su kiyaye. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa namiji ba zai taɓa kaɗaicewa da mace ba face shaiɗan ne na ukunsu. Namiji ba zai taɓa kaɗaicewa da ‘ya mace ba face shaiɗan shi ne na ukunsu. To kuskure ne mutum da sunan zance ya je ya kaɗaice da mace a irin wannan gurin da sunan wayewa, musamman waɗanda suke da tarbiyya ba ta addini ba, wanda suke ɗaukar boko a matsayin shine ƙololuwar abin da suke nema, ba su haɗa tsakanin ilimin boko da na addini ba. Galibi su za ka ga suna yin irin wannan, suna ganin kamar wayewa ne. Allah Ubangiji ya kyauta. Sannan wajibi ne mata su sani, duk lokacin da kika sallamawa namiji, namiji ba bai fiye amana ba. Duk lokacin da kika sallamawa ɗa namiji irin wannan, kika saki da shi jiki da shi, wallahi kar ku taɓa zaton cewa wai sai ta fuskar ba wacce ba matarsa ba. Ita wannan zaman bariki suka yi. To wallahi ko a aure ne ana samun wannan. Mutum da aka kama ya danne ya je ya taki ƙanwar matarsa saboda rashin imani. Wajibi ne ki sani cewa in kina su ainihin auren mutum, wato ƙanwarki ba mahramarsa ba ce ba. Kar ki sake saki jiki ko ta zo gidan ki bar su a cikin gidan daga shi sai ita. To wannan kuskure ne gaskiya, kuma ki yi wa mu'amalar su da ita iyaka. Dan an sha samu, akwai wani shi ma labari makamancin wannan wanda shi ma ya shahara, wanda mutum ya je ya ciki yawa ƙanwar matarsa ciki. To kaga duk mai janyo irin wannan tsananin sakaci da rashin kulawa da kuma ɗaukar cewa babu komai. Mutane ba sa bambance tsakanin wane maharami ne, wane ba maharami ba ne. To wannan ko da yake ce kina auren mutum kina da ‘ya budurwa, ki daina ganin cewa ai ‘yarsa ce, a'a, ki wa mu'amalar su iyaka, ki musu iyaka, ki musu iyaka. Kar ki sake ki sakewa da za ta iya bayuwa zuwa ga ayyukan ɓanna. Babu shakka mijin uwa uba ne, to amma kuma sakaci na mu'amala zai iya bayuwa ga shaiɗan ya ƙawata masa ita wani abu na ainihin rashin kyautatawa ya biyo baya. Domin ita ‘ya mace aba ce mai rauni, aba ce mai rauni. Yanzu mutanen da ake samu sun taki ‘yar cikinsu, ta ya suke yin galaba? Na yi imani ba zai taɓa yiwa ‘ya ta sha'awar ubanta ba. Shi ma uban abu ne mai wahala, amma kuma akuyancin wasu mazan waɗanda Allah ya ɗebe musu albarka, ana iya samun namiji ya riƙa sha'awar ‘yarsa in ɗan akuya ne shi.
To ita kwa 'yar ta ya za a yi har ta amince? Saboda raunin 'ya mace yana iya mata tilas, kuma a hauka da rauni na 'ya mace tana iya ɗaukar hakan a matsayin biyayya tunda sa ta yi. To gaskiyar magana, tarbiyya ta sa ido ba wai wajibi ne mata su kula sosai akan 'ya'yansu, kuma ki kiyaye mu'amala irin wannan da kowane irin namiji. Duk abin da kake aikatawa Allah zai iya maka uquba da shi wata ran. Da haka ita wannan dai mata an mata uquba, domin in ta san wannan labari, duk ran da ta gano wancan saurayi nata yayi zina da ita yayi da 'yarta, ba za ta zauna. Ne za ta shiga cikin tashin hankali, kuma Allah kaɗai ya san iyakar ɓacin ran. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga kowane irin sakaci, ya tsarkake mu daga aikata kowace irin alfasha. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.